Da ilimi aka yi ta. To da wannan duniya yanzu gaba ta ilimi ce. In kana da ilimi a yi da kai, baka da ilimi baka kai matsayin ma da za ka tura mota ba. Dan tura mota ma zama ƙari ne. In kana cikin jahilai sai mai daraja a cikin jahilai shi ne ke tura mota, sai dai ka zama ɗan kallo ana tura mota. Saboda haka ina jan hankalin kuma matasa da cewa ga malam ya zo, abin da muke nema wajen sai karatu. Kuma alhamdulillah Allah ya ba malam karatu. Malam ya haddace Qur'ani tun yana ɗan ƙarami. Aka cewa duk wannan aiki ba da wasa aka yi shi ba. Saboda haka ina jan hankalin kuma matasa, ku sani cewa abin da zai muku ado a rayuwarku ilimi ne. Abin da zai mai da ku koma baya rashin ilimi. Ba zan ɓata lokaci ba, zan gayyaci malam zai gabatar mana da wannan huɗuba akan yan uwantaka. Amma ina son ku sani makasudin wannan huɗuba, ƴan uwanmu ne guda biyu Allah ya azurta su da yin aure. Ɗaya sunansa Nafi'u, ɗaya sunansa Abba, ana kiransa Sani. Nafi'u Abdullahi Sani mai turare da kuma Abba Sani mai turare. Waɗannan dukkan ƴan uwan juna ne, shaƙiƙan juna. Allah ya azurta su da yau sun shiga sabon shafi na rayuwarsu. Allah Asabar gobe za a ɗaura aure. Saboda haka mun tara a yau don mu taya su murna. Malam kuma ya zo ya ƙara kuma wato washe mana tunaninmu, ya nuna mana kuma abubuwa wanda yake yana da kyau irin wannan yan uwantaka tamu mu ɗora a kanta. Zan gayyaci malam. Malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jagoranci, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji a bakinka. Allah ta wani bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك يا أني من سلم الدين المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ban kuskure ba, a yau muna 5 ga watan Al-Muharram, haka ne? Hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama 1440 daidai, wanda ya daidai da 14 ga watan 9 a shekara ta 2018 miladiya. Mun haɗu a wannan maraice na Juma'a mai albarka a wannan unguwa ta Dandali, haka ne? Don taya biyu daga cikin 'yan uwanmu matasa ɗaliban ilimi murna ta ƙaruwar aure da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta su da ita. Mune musu fata na alkhairi tare da addu'a irin wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi wa dukkanin wanda ya samu ƙaruwa ta aure cikin sahabbansa. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair.
Amin.
Allah ya muku albarka, ya sanya muku albarka, ya haɗa tsakaninku da abokan sauran ma'auratan musulmi ma baki ɗaya. Kamar yadda babban shehi na ya gabatar da shimfiɗa mai faɗi dangane da sababin haɗuwar tamu da kuma maudu'in lakcar tamu, farko dai mu sani cewa ita kanta haɗuwar tamu ‘yan uwantaka ce ta haɗa ta. Kuma maudu'in lakcar tamu kamar yadda kuka zaɓa shine ‘yan uwantaka a musulunci. ‘Yan uwantaka a musulunci aba ce mai matuƙar girma da falala da kuma alkhairi mai tarin yawa, wacce idan aka ɗora ta akan asasin da Allah da ma'aiki suka yi umarni, to ba iya duniya take tsayawa ba, takan kai har izuwa ga lahira. Duba izuwa ga lokaci, kusan ina ganin wannan zai haifar da wasu abubuwa da yawa wanda na hararo a cikin maudu'in in daddatse su saboda kada abin ya mana tsawo. To amma da farkon farawa, me ake nufi da ‘yan uwantaka? Mecece ita kanta ‘yan uwantaka ɗin? ‘Yan uwantaka iri uku ce. Ita ce wacce a Larabci ake kira da suna al'ukhuwa. Ita ‘yan uwantaka ko dai ta zama ta ƙabila, da yare, da gari, wannan duk ɗaya ce daga ciki. Ko ta zama ‘yan uwantaka ta addini, ko kuma ta zama ‘yan uwantaka ta jini.
Sau da dama a Ƙur'ani zaka ji Allah yakan kirawo annabawa da cewa ‘yan uwansu, ‘yan uwansu, ‘yan uwansu, ma'ana yana haɗa ‘yan uwantaka tsakanin annabawa da mutanensu. Kamar yadda Allah ya ce wa ila adin akhahum huda, wa ila samuda akhahum saliha, wa ila Madyana akhahum shu'aiba. A wata ayar ya ce wa zkur akha adin. An gane ko? Ma'ana Allah ya ce mun aika wa Adawa ɗan uwansu Annabi Hud, Samudawa ɗan uwansu Annabi Salihu, mutanen Madiyana ɗan uwansu Annabi Shu'aib. A wata ayar kuma ya ce wa zkur akha adin, tuna labarin ɗan uwan Adawa. A wata ayar ya ce kazzabat qablahum qaumu nuhin wa ashabur Rassi wa Thamud wa adun wa fir'aunu, sai ya ce wa ikhwanu Lut, ‘yan uwan Annabi Lutu. To malaman tafsiri suka ce duk wannan ‘yan uwantaka da Allah ya faɗa ta annabawa da mutanensu, ‘yan uwantaka ce ta ƙabila da yare da gari da kuma jini a lokaci guda. Wanda kuma bayan wannan akwai wani nau'i ɗin na ‘yan uwantaka. Akwai mutumin da zai zama ɗan uwanka amma ƙabilar ku ba ɗaya ba. Akwai mutumin da zai zama ɗan uwanka cikin ku ɗaya, uwar ku ɗaya, uban ku ɗaya. Nau'i na biyu na ‘yan uwantaka shine ‘yan uwantaka ta addini. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake ta ƙoƙarin ƙulla ta tsakanin masu imani. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal mu'minuna ikhwa. Ya ku waɗanda suka yi imani ku sani fa muminai ‘yan uwan juna ne. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce yas'alunaka anil anfali qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin innamal mu'minuna ikhwatun. Daka kaga imani yakan kulla alaka ta ƴan uwantaka. Kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Wannan ƴan uwantaka ce ta addini, ko da yare ya bambanta, ko da launin fata ya bambanta, ko da kabila ta bambanta, ko da gari ya bambanta. Duk inda musulmi yake dan uwan musulmi ne, duk inda mumini yake dan uwan mumini ne, namiji ko mace, na da ko na yanzu, na birni ko na ƙauye, manya ko yara. Kamar yadda a ɗaya ɓangaren su ma haka abin yake. Kafirai ma ‘yan uwan juna ne. Shi yasa a ayoyin suratul Tauba duk Allah ya fitar da abin filla filla. Ubangiji subhanahu wata'ala yana gaya mana innamal mu'minuna alladhina amanu innamal mu'minuna. Ubangiji yana magana akan jibintar al'amarin juna tsakanin muminai da muminai ‘yan uwansu. Haka nan da ya zo magana kafirai sai ya maimaita wannan, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'din illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'din ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Akwai ‘yan uwantaka ta ƙarshe, cikon kaso na uku shine ‘yan uwantaka ta jini. Ya zama mutum tsakaninsa da kai akwai sila ta dangantaka, ko dai ya zama akhun ne shaqiq, ɗan uwanka ne uwa ɗaya uba ɗaya, ko akhun ne li ab, ɗan uwanka ne wanda kun haɗa uba da shi, ko akhun ne li um, ɗan uwanka ne wanda kuka haɗa uwa da shi. Wanda wannan nau'i'ika da matakai na ‘yan uwantaka su ma suna da matsayinsu, suna da mahimmancinsu, kuma suna da hukunce-hukunce da suke da ɗamfara da su, musamman ta babin gado, wanda yake shaƙiƙinka da wanda yake li'abbinka da kuma wanda yake li'umminka. Idan muka kalli wannan nau'uka na ‘yan uwantaka guda uku, wanda duk ya fi su kima da daraja da mahimmanci shine na tsakiyar da muka ambata, ‘yan uwantaka ta addini. Domin duk wannan sauran nau'ukan na ‘yan uwantaka zai tsaya ne a iya duniya ya dakata a nan, ba zai ƙetara zuwa lahira ba. Ɗan garinku da ɗan ƙabilarka, an gane ko, da ma wanda kuka haɗa dangantaka da shi ta jini, idan an je lahira kama gabanka kake ya kama gabansa, babu sani babu sabo.
Shine Allah madaukakin sarki ya ce fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Idan aka yi busa a cikin ƙaho a wannan ranar, babu batun dangantaka ko nasaba tsakanin mutane, ba ma sa tambayar junansu. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ubangiji ya ce yawma yafirru almar'u min akhihi, kaga sai aka fara ma da dan uwan, dan a gaya maka cewa ƴan uwantakan nan da kake gani in ba a gina ta bisa ga asasi mai kyau mai tushe ba na san Allah da imani da shi da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ƙarshe hasara ce da taɓewa. Da an busa ƙaho a ranar lahira, batun wane wana ne, wane ƙanina ne, wane ɗana ne, wane babana ne, wane ɗan ƙabilanmu ne, wane ɗan uwana ne, duk ta ƙare. Fala ansa, ba dangantaka. Da ma kaga ɗan uwan naka gudu kake, baka son ku haɗu. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Masoya, badaɗayai, aminai, ƴan uwan juna, yawma idhin a wannan rana ta alkiyama, ba'dhum li ba'din adu, shashin su zai zamo makiya ga sashi, amma illa almuttaqina, sai wanda suka gina ƙaunarsu da ƴan uwantakarsu bisa ga Allah da ma'aiki, ma'ana bisa ga imani da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ƴan uwantakan nan da muke gani ya ƴan uwa, tare da cewa a wani lokaci mune mata kallon ba komai ba, amma ita ce komai. Abin da yasa na ce da ita ita ce komai, saboda yana daga cikin nauyin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mana da kuma abubuwan da za su yi mana jagoranci da sila zuwa ga samun yaddar Allah da tsira a gobe kiyama, shine kula da haƙƙin ‘yan uwanmu, haƙƙin junanmu, wanda haƙƙoƙin ‘yan uwa suna da matuƙar yawa. Kafin mu kai ga ambatansu, shin ya ya kamata mu zama ‘yan uwa? Me ya kamata mu kalla lokacin da za mu gina ‘yan uwantakanmu? Na farko, lokacin da za ka gina ‘yan uwantaka da mutum, kada ka kalli yana da shi ko bayi da shi, kada ka kalli girmansa ko ƙanƙantarsa, kada ka kalli matsayinsa na rayuwa ko kasawarsa. Asali dalilin da yasa za ka so shi ɗin har ya zama ɗan uwa a gare ka shine abin kallo, shine imaninsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar, hadisin Ammar dan Yasir. Imam Bukhari ya kawo hadisin a Kitabul Iman. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce thalathun man jama'ahunna faqad jama'al iman. Abu guda uku duk wanda ya haɗa su to ya haɗa imani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama da Allah da manzansa su suka fi soyuwa a zuciyarka sama da duk wani abin da ba su ba. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba, domin Allah ya nuna mana cewa in ba da wannan ba to ba mu da wata riba ko tasiri a cikin rayuwar duniya. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtarabtumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Daka na farko mutum ya so Allah da ma'aikinsa sama da yadda yake son komai, sama da yadda yake son kowa har kansa. Idan mutum ya kama wannan to ya kama hanyar imani. Abu na biyu sai annabi ya ce wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Duk mutumin da zaka so a duniya ya zama ba komai yasa kake son sa ba sai Allah. Dan yana son Allah kana son sa, dan baya son Allah baka son sa. Lokacin da ka sanya wa kanka wannan sharaɗi da Allah da manzo suka umarce ka da shi wajen ƙulla aminantaka da soyayya, to a lokaci guda kai kana daɗa samun matsayi a wajen Allah, kana daɗa samun matsayi a wajen manzon Allah, ko da a ce ko mutanen duniya su suna ƙinka. Wanda daman kuma mafi girman riba a duniya shine Allah da ma'aiki su soka. Duk wanda zai soka in waɗannan ba sa son ka, aikin banza ne wallahi.
To da haka lokacin da kake yin soyayya dan Allah, shi ma Allah sai ya soka. Lokacin da kake soyayya dan addini, sai Allah da ma'aiki su ma su soka. To sai zama wannan soyayyar da kake yi da wani ibada ce, kana yin ta ne kana samun lada, kana yin ta ne kana samun ɗaukaka da matsayi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Da haka manzo Allah ya ce duk wanda zaka so shi ya zama ba dan komai kake son sa ba sai dan Allah. Abu na uku sai ya ce wa an yakraha ay ya'uda ila al-kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu ay yuqdhafa fin nari. Mutum ya zama yana ƙin komawa zuwa ga kafirci bayan Allah ya wayar masa da kai, ya haskaka masa imani, ya nuna masa gaskiya, irin ƙin da yake na a ɗauke shi a jefa a wuta. To matuƙar ka cika wannan, manzo Allah ya ce ka cika imani bayan sauran rukunai da sharuɗa da aka sani. Da haka ya ƴan uwa, wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi a kanmu mu binciki kanmu da kanmu. Shin duk wanda muke so dan Allah muke son sa? Dan yana son Allah? Dan yana son manzon Allah? Dan yana ƙoƙarin kwatanta umarnin da Allah ya ce a yi da kuma kwatanta janyewa gaburan dukkan wani abin da Allah da ma'aiki suka yi hani, wannan yasa kake son sa? Kayi sa'a, kayi riba, ibada kake, lada kake samu. Amma ya zama kana son mutum ne don wani abu na kyale-kyalen duniya, to ka sani ko ma meye wannan abin mai karewa ne, kuma in baka yi wasa ba za ka kai ga halaka da taɓewa. Domin in wannan abin ne kaɗai ya ja ka zuwa ga soyayyar, ƙila ta yi ka samu, ƙila kuma ba za ka samu ba, kuma ka ɗauki ibada ka yi ta a wajen da Allah bai ce ba. Shi ne ma malamai sukan kira wannan ababin tauhidi da shirkul mahabba, sanya wa Allah kishiya a babin ƙauna, san wani saɓanin yadda Allah ya ce a yi soyayya ɗin, ko san wani irin san da Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai ake wa irin wannan soyayya, irin yadda Allah ya aibanta wa kafirai a cikin Ƙur'ani, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. A lokacin da kake son mutum dan Allah, yana da kyau mu fahimci wani abu. Baya nufin cewa wannan mutumin zai fita daga ɗabi'arsa ta ɗan adam. Baya nufin cewa wannan mutumin zai zama ma'asumi, in dai ba ma'asumin ba ne, ma'ana in dai ba annabi ba ne. Baya nufin cewa wannan mutumin zai maka duk abin da kake so, domin daman sharaɗin soyayya dan Allah ba haka ba ne. Lokacin da nake son wani dan yana son Allah, tare da haka kuma bana jin cewa shi ba ɗan adam ba ne, bana jin cewa wata ran ba zai saba min ba, bana jin cewa wata rana ba za mu samu saɓani da shi ba, bana jin cewa ba zai iya yin kuskure ba. Sau da dama ɗan adam a tunani irin nasa, musamman wanda ilimi ya karanta a zuciyarsa, idan yana son abu to yana ganin wannan abun fa 100% haka yake, ba zai yi wannan abun ya kuskure ba. Alhalin wannan kuma ba haka ba ne. Yana jin cewa wannan wanda yake so ɗin nan dole ne kowa sai ya so shi, alhalin ma shi soyayyar da yake yi makauniyar soyayya ce, gurguwar soyayya ce, ba irin soyayyar da Allah da ma'aiki suke yi ba ne ba, ko suka ce ayi ba ne ba. Da haka ita soyayya ta dan Allah yana daga cikin ma'anoninta ka yi wa ɗan uwanka nasiha lokacin da kaga yayi kuskure. Kaga kenan wannan ya nuna me? Dan kana son sa baya nuna ba zai yi kuskure ba. Ka taimaka masa a lokacin da kaga gajiyawa a tattare da shi cikin abin da kake iyawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana, kamar yadda insha Allah za mu ji kaɗan daga cikin haƙoƙin ɗan uwa akan ɗan uwansa. Dukkanin wanda yake ɗan uwa ga ɗan uwa to yana da buƙatar waɗannan haƙoƙi a tsare masa su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana waɗansu abubuwa da in muka kula da su to ƙauna da soyayya da ‘yan uwantaka a tsakaninmu za su yi danƙo, za su yi ƙarfi. Na daga cikin irin waɗannan abubuwa kyawawan ɗabi'u a dunƙule. Duk masoyi soyayyarsa tana ƙaruwa ga masoyinsa, duk ɗan uwa ‘yan uwantakarsa tana ƙaruwa ne ga ɗan uwansa a lokacin da ɗan uwan ya zama mai kyakkyawar ɗabi'a. Bayan ka zama mai imani wanda Allah ya ce a soka, to kuma ka zama mai kyakkyawar ɗabi'a don wannan son ya tabbata. Domin mu gane cewa ya ‘yan uwa, wani lokaci za ka iya samun mutumin kirki ne, amma ɗabi'unsa ne masu wahala. A irin wannan lokaci duk yadda ka so ka so shi, ƙila soyayyar za ta yi wahala.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama mai mafi kyawun ɗabi'a a cikin bayi. Shi yasa zaka ga in dai ɗan adam ne wanda ya kamata a so shi, a ƙaunace shi, a yi ɗan uwantaka da shi, babu irin ya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk abin da kake buƙata na kaso ɗan adam, na ka ƙulla ƴan uwantaka da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa cika su. Da haka ya ƴan uwa, mu zama masu kyawawan ɗabi'a, mu zama masu kiyaye wa junanmu haƙoƙi. Wannan zai sa danƙon ƴan uwantaka da zumuncin da ke tsakaninmu ya daɗa ƙarfi, wanda kuma Allah subhanahu wata'ala yana son wannan. Yana daga cikin abin da ke jawo ƴan uwantaka da ƙauna tsakanin juna, sauƙin hali da sauƙin kai, da ƙoƙarin hidimtawa ɗan uwanka, da ƙoƙarin haƙura da buƙatunka don buƙatunsa. Kar ka zama mai son kai, kar ka zama marowaci, kar ka zama mai kaushin hali. Wannan yakan sa wani lokaci ka ga mutane ciki ɗaya suka fito, amma ba a ga maciji tsakaninsu da juna, saboda kowa bai damu da ɗan uwansa ba, kowa bai damu da buƙatar ɗan uwansa ba, buƙatar kansa ya sani. Ba wanda yake iya haƙura da buƙatarsa don buƙatar ɗan uwansa, ba wanda yake iya shiga damuwa don ɗan uwansa ya shiga damuwa, ba wanda yake iya taimakawa ɗan uwansa a lokacin farin ciki ko a lokacin baƙin ciki. Wanda wannan ko shakka babu abu ne wanda yake mai da soyayya ta zama ƙiyayya, ‘yan uwantaka ta zama adawa da gaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana haƙƙin musulmi akan musulmi, wanda kuma mun ce dukkanin musulmi ɗan uwan juna ne, ‘yan uwan musulmi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce al-muslimu akhul muslim, musulmi dai ɗan uwan musulmi ne, la yazlimuhu. Malamai suka ce kalmar la yazlimuhu khabar ne ma anna ma'anahu al-insha. Musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya cutarsa, abin nufi kada ya cuce shi. Wala yuslimuhu, musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya miƙa shi a cuce shi. Abin nufi kada musulmi ya miƙa ɗan uwansa musulmi ga wani dan ya cuce shi. Akwai mutumin da ba zai cuce ka kai tsaye ba, amma zai haɗo da baki ta ƙarƙashin ƙasa a zo a cuce ka. To matuƙar mutum yana da irin wannan ɗabi'a, bai zama ɗan uwa ba, bai zama musulmin ƙwarai ba. Da haka ɗabi'a ta ɗan uwa ga ɗan uwansa, shi ba zai cuce shi ba, kuma ba zai bari a cuce shi da shi ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dan ya ƙarfafi ƴan uwantakar mu, sai ya ce wala yabi ahadukum ala bai'i akhihi, kada ɗayan ku ya ciniki akan cinikin ƴan uwansa. Yana daga cikin hanyoyin da suke rusa ƴan uwantaka, kaga ga hanyar samu ta zo ma, amma wani ya zo ya yi kaka gida ya tare, kar ka samu. To ba za ka taɓa yadda da cewa wannan ɗan uwanka ba ne. Kamar yadda kuma lokacin da hanyar samu ta zo wa ɗan uwanka, ya tabbatar kai ne sila, kai ka ɗora shi akan wannan, to ba yadda za a yi ka. Domin zuciyar ɗan adam bisa ga haka Allah ya ɗabi'anta ta, san dukkan me kyautata mata, ƙin dukkan me munana mata. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada ɗayan mu yayi ciniki akan cinikin ɗan uwansa, domin lokacin da wane yake ƙulla ciniki dan ya samu ƙaruwa, sai ni na zo na yi ƙari dan a fasa da shi a yi da ni, abin da zuciyarsa za ta nuna masa hasada nake masa, ƙinsa nake yi, ba na son ci gabansa, kuma zahiri hakan ne in dai ina sane ne wannan. Shi yasa addinin musulunci ya ce kar a yi, kar a yi. A lokacin da ɗan uwanka ya fara ciniki, sai ka haƙura ka jira in ana ta yi da shi. In an sallama masa shikenan, in kuma ba su daidaita ba suka fasa, to a lokacin ne kai kuma sai ka zo ka shiga. To haka nan wala yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi hatta ya'zana lahu al-awwalu aw yadhar. Manzo Allah ce kada ɗayan ku yayi neman aure akan neman auren ɗan uwansa, sai dai fa in ɗayan ya bashi izini ko kuma shi ya fasa. Lokacin da kaga wani ya zo zance gidan wani, suna tattaunawa da ƙoƙarin neman fahimtar juna tsakaninsa da wance, to kai kar ka kuskura ka shiga, sai dai ta ɗayan biyu. Annabi ya ce ko dai ka tafi wajensa ka ce to wane, na ji an ce kai kake son wance, da Allah in ba damuwa ni ma in gwada sa'ata. Zai yadda? To wannan shine kamar abin da Laraba suke cewa sahalun mumtani'un, ma'ana abin da Bahaushe yake cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Kana ganin abin kamar zai yiwu, amma so ake a ce maka ma ba zai yiwu ba, amma dai shari'a ta baka gwada ɗin ka gani.
In baka yi wasa ba, in mai zuciya ne kutufo zai biyo ka da shi. Wannan ma ai raini ne, ai cin fuska ne. Sai ce in haka ne ka je mana, sai ka zo ka gaya mun. Abin dai da ake so shine mu fahimta kada mu yi. Nawa ne ɗan uwan da ya kashe ɗan uwansa saboda neman aure? Ko kun san haka? Kun san ɗan adam ɗin farko da ya fara kashe ɗan adam ɗin farko, cikinsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, rigimar aure ce ta haɗa su? Ƙabila da ya kashe Habila da ya kashe Ƙabil, abin da ya sa maganar auratayya ce ta ƙulli tsakaninsu, ɗaya yana so, ɗaya yana so, kowa ya ƙi haƙura wa ɗan uwansa, tare da fa cikinsu ɗaya, uwa ɗaya, uba ɗaya, amma ɗayan ya ci alwashi, ya alƙawari, ƙala la'aqtulannak, ce wallahi sai na ga bayanka, sai na kashe ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu akan wannan. Ahir kada musulmi yayi neman aure akan neman auren ɗan uwansa musulmi, domin wannan yana ɓata ƴan uwantaka, yana mai da ƴan uwa su zama makiya, su zama abokan gaba. Kai wani ba ma wai ya nema ba, in saka ma yayi ka aura rigima ce, kaga fa shi ya saka, amma ka je neman ma rigima ce. A wani labari ake cewa wata rana liman ne da ladan. Liman ya saki matarsa, amma saki ne raja'i na kome, ko dai ɗaya ko biyu. To liman abin da matar ta yi masa ransa ya ɓaci, ita ma ranta ya ɓaci, sai aka ɗan yi jinkiri, liman bai je biko ba har dai ta gama idda. Ashe ladan yana irgawa. Ranar da ta gama idda ladan ya sa kai, yana sa kai ko aka sallama masa, aka ɗaura aure. Liman ya ji labarin, kuma aka zo masallaci za a tada sahu. Bayan ladan ya haɗa iƙamarsa, qad qamatis sala, qad qamatis sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa. Liman yana juyowa, a madadin ya ce istawu, a daidaita, yarhamukumullah, sai ya ce a daidaita sahu dan uban mutum. To shi kuma ladan saboda ya daɗa cusa liman haushi ya ce haba akar makallahu, kamar da wata, ma'ana kamar da wani abu a ƙasa. Ladan ya ce eh, da wata an saka, ita ma ka je ka aura dan kaza kaza. Da haka dai ya ƴan uwa mu kiyaye. Lokacin da ka kiyaye wa ɗan uwanka alfarmarsa, kamar kanka ka kiyaye wa alfarma. A lokacin da ka keta alfarmar ɗan uwanka, kamar kanka ka keta wa alfarma. Shi yasa annabi ya ba mu wata ka'ida bakan damiya sha kundum. Cikin hadisin Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ba yadda za a yi dan uwanku ya zamo mumini na ƙwarai, cikakken mai imani, sai yana so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. A wata ruwaya ta Imamun Nasa'i ya ƙara da minal khairi, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi minal khairi. Har sai fa ɗayan ku yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa na alheri. In kana son ka samu, shi ma ka so masa ya samu. In ba ka son cuta ta riske ka, shi ma kar ka so masa cuta ta riske shi. In ba ka son wani ɓacin rai ya same ka, kada ka zama silar ɓata ran ɗan uwanka. In kana son ɗaukakar rayuwa, ka so wa ɗan uwanka. In kana son ci gaban rayuwa, ka so wa ɗan uwanka. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana wani alkawari, wanda kuma mun san alkawarin Allah gaskiya ne, baya saba alkawari. Shine Allah ya yi alkawarin duk mutumin da yake so Allah ya taimake shi, to shi ma ya taimaki ɗan uwansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana tsaye da taimakon bawa, kowane bawa ne, in dai fa bawan zai taimaki ɗan uwansa. Daka lokacin da kake taimakon ɗan uwanka, kanka kake taimako baka sani ba. Shi yasa wasu daga cikin magabata in suna neman buƙata a wajen Allah ba sa yin addu'a direct, sai su yi indirect. Idan kana so Allah ya baka kasuwa, in kai ɗan kasuwa ne, ba sa ɗaga hannu su ce ya Allah ka bani kasuwa, Allah ka buɗa mun. Sai su samu wani daga cikin ƴan uwansu sai su yi ta cewa Allah ka buɗa wa wani, Allah ka biya buƙatar wani, Allah ka yi wa wani kaza, Allah ka kawo wa wani kwastoma. Kun san me sirrin? Sirrin lokacin da duk kake wa ɗan uwanka addu'a, to Allah zai turo wani mala'ika ya tsaya akan ka, shi ma yana cewa ya Allah duk abin da ya roƙa shi ma yi masa. Sai malamai suka ce kaga kai taka addu'ar ba ta da garantin amsawa, amma ta mala'ikan da za a turo kai ya ma garanti ce Allah zai amsa.
Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da'awatul mu'mini li akhihi ala zahril ghaib. Addu'ar mumini ga dan uwansa lokacin da bai sani ba tana daga cikin addu'o'in da Allah madaukakin sarki yake amsawa. To da haka wannan yana daga cikin ƴan uwantaka. Yana daga cikin haƙƙin ɗan uwa akan ɗan uwa lokacin duk da kuka haɗu da juna ku yi sallama. Ba wai ta aka yi sallama wajibi bace ba, amma dai haƙƙi ne na musulmi ga musulmi ɗan uwansa in sun haɗu ya masa sallama. Lokacin da shi ya maka sallamar ya zama wajibi akan ka kai kuma ka amsa masa. Yin sallamar malamai suka ce ibtida'an a karon farko ba wajibi ba ne, amma amsa ta kuma a karo na biyu wajibi ce. Da haka raddu salam yana daga cikin huququl muslimi alal muslim. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa idza aqasa fa hamidallaha fashammithu. Idan musulmi dan uwanka yana kusa da kai, ka san shi ko baka san shi ba, yayi atishawa ya ce alhamdulillah, dole ka ce da shi yarhamukallahu. Wannan haƙƙi ne da yake da shi a kanka. Wannan haƙƙin yana tabbatar da ƴan uwantaka, kuma wannan haƙƙin kiyaye shi shine ƴan uwantaka da ire-irensa. Waccan sallama da na faɗa a baya kafin in tsallaka abu na gaba, yana daga cikin abin da ya zama wajibi mu sani mu kiyaye. Sallama ba sai ka san mutum ba. Da zarar alamar musulunci ta bayyana gare ka tattare da shi, to dole kai masa sallama. Yau da yawa daga cikin mutane ba sa sallama sai ga wanda suka san shi, wanda kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba haka ya ce ba. Abin da ya ce shine abu guda uku duk wanda ya haɗe su ya zama mumini kuma ya haɗe ɗabi'un imani. Shine annabi sallallahu alaihi wasallama daga ciki ya ce tut'imu ta'am, ka ciyar da abinci, wa taqra'u salama ala man arabtahu wa man lam ta'rif, ka rinka sallama ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. Daka assalamu la yakunu ala ta'rif, sallama ba wai sai ka san mutum ba. Matukar alamar musulunci ta bayyana tattare da kai, tattare da shi, to kai masa sallama. To sannan lokacin da mutane biyu suka samu saɓani, ɗaya ya fusata, ɗayan ma ya fusata, in suka haɗu duk wanda ya karya ƙofin shaiɗan ya fara wa ɗan uwansa sallama, to ya fi alheri a wajen Allah. Wa khairuhum man bada'ahum bisalam. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haƙi na uku ya ce idan musulmi ya gayyace ka wani sha'ani nasa, to dole ne ka amsa masa. In kuma kana da uzuri mai ƙarfi, to sai ka gabatar masa da uzuri, kar ka ja baki kai masa shiru, domin lokacin da ɗan uwanka ya gayyace ka wani sha'ani nasa sai ka ƙi zuwa, to shedan zai koma ya ta zuga shi dan ya ɓata tsakaninku. Ka gani ma ya ga ka gayyace shi ya ƙi zuwa, ai daman baya son ka, ai kaza, na da uzuri, Allah ya sanya alheri ko Allah ya mai da alheri in jaje ne ko makamancin haka, to aƙalla ka karya lagon shedan tsakaninka da ɗan uwanka. To haka nan duk lokacin abu na huɗu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce idan fa iza marida faly'udhu, idan musulmi yayi rashin lafiya, to matuƙar musulmi dan uwansa ya ji ya sani, na daga cikin haƙoƙinsa ka je ka duba.
Dan uwansa mai hannu da shune ce, ai jiya malam an yi wa'azi dama ya ce a taimaka, da haka jira nake kaɗan. To ba haka nake nufi ba. Shi musulunci da ya ce a yi taimako bai kuma ce a zama zaune gari banza, a miƙe ƙafa, a zama ‘yan Allah ba mu samu ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, unsur akaka zaliman aw mazluma. Ku taimaki ‘yan uwanku ko ka taimaki ɗan uwanka a lokacin da yake azzalimi ko a lokacin da ake zaluntarsa. Sahabbai suka ce mun san yadda za mu taimaki mutum in ana zaluntarsa, shine mu taya shi, mu shigar masa faɗa, mu hana a zalunce shi, ko mu kwaci kayan zaluncin mu mayar masa da kayansa daga hannun wanda ya zalunce shi. To amma in shi yake zaluncin ya za mu taimake shi? Sai annabi ya ce shi ma ku kama hannunsa ku hana shi zalunci, taimakonsa ne. Yanzu yau ƴan uwanmu nawa ne suke buƙatar irin wannan taimakon? Yara nawa suke shan ƙwaya? Mun taɓa zaunawa a unguwanmu, a gidajenmu, mun yi tunani akan ɗaiɗaikunmu da Allah ya jarabce su da fanɗarewa a rayuwa. Wani yana ganin tunda shi ba shi yake shan ƙwaya ba, ya je ya shanye ma ‘yan magani na kasuwar Rimi, shi ya jiyo. Ba haka ba ne ba. Baka taimaki ɗan uwanka ba, kuma wannan ya jawo kai ne za ka yi baya, kai ka fara yin asara. Domin duk lokacin da ka hidimta wa ɗan uwanka, kai ka fara samun lada, ka fara samun ɗaukaka. Shi in Allah ya ƙaddara zai samu wannan taimakon, to ko ba ta ba hanyar ka ba zai iya samu. Amma da Allah ya maka alfarma ya sa taimakon ya biyo ta hannunka, to kai aka fara taimakawa. Da haka ya ƴan uwa, mu rinka zama muna tunani akan matsalolin ƴan uwanmu waɗanda suke cikin matsala ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yabawa da wani abu da ya tarar mutanen Ash'ariyawa suna yi. Mutanen Ash'ariyawa suna yi. Manzo Allah ya ce tun kafin zuwan musulunci na san suna da wannan ɗabi'a. In a yau za su sake kira na zuwa ga wannan taro zan je, kuma ni nasu ne, sunawa ne, ana minhum wa hum minni. Kun san me ɗabi'ar Ash'ariyawa? Wata kabila ce daga cikin kabilun Larabawa, kabilar su Abu Musa al-Ash'ari. Su idan ana cikin fatara da talauci, yadda suke sai ai taron gaggawa a wani ɗakin taro a unguwarsu, sai a ce ana gayyata kowa da kowa, da kowa ya shigo, kuma kowa ya yi alkawari babu ɗungushe, da kowa ya shigo sai a ce to kun san gari fa ba lafiya, ‘yan kasuwa ba ciniki, manoma an yi samu fari, ma'aikata an yi jinkirin albashi, kaza da kaza. To da haka wasu suna cikin halin kakanika, ya a taimaka. In miliyan kake da ita a gida za ka ɗauko ka kawo, mai silai 5 ya kawo, sai a raba daidai da daidai. Haka suke yi. Da haka manzo Allah ya ce waɗannan nawa ne, ni nasu ne. Mu kalli yanayin mu a yau, kowa ya san halin da ake ciki, amma yau mai suto ƙara ƙulla kayansa yake, ƙara kwaɗo garam ya daɗa rufewa. Wani inda zai hana kama ƙanshin miyarsa ta biyo ta gidanka sai ya hana, dan ma kar ka san yana ci. Wannan ɗin ita ce ‘yan uwantakar. Wannan ita ce ‘yan uwantakar. Ko da a ce ba za ka ɗauka ka bashi irin wancan ba, domin Allah subhanahu wata'ala ya sani imani mataki-mataki ne. Akwai wanda imaninsa ya kai ya yi kyauta da dukiyarsa duka, akwai wanda imaninsa ya kai ya raba rabi, akwai wanda sai dai ya ɗiban maka wani daga ciki. Shi yasa mafi ƙarancin abin da za mu iya shi Allah ya ɗora mana, wa anfiqu mimma razaqnakum, ba duka ba. Shi yasa Allah ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ikhruju min diyarihim ma fa'aluhu illa qalilun minhum. Amma walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbitan wa idhan la'atainahum min ladunna ajran aziman wa lahadainahum siratan mustaqima. Allah ya ce da za mu ce da su su kashe kansu, su fita jihadi farar ɗaya, su ba da dukiyoyinsu gaba ɗaya a matsayin zakka, ba wai wani kaso daga ciki ba, mun san ba za su iya ba, kaɗan ne za su iya. Za a je jihadi, manzo Allah ya ce kowa daga cikin sahabbai ya kawo gudunmawa, Abubakar ya kawo, Umar ya kawo. Annabi dan ya nuna matakin imani hawan hawa ne, ya tambayi Abubakar ya ce me ka bar wa mutanen gida? Ya ce ban bar musu komai ba sai Allah da ma'aiki, amma duk dukiyar na kawo ta nan. Aka kalli Umar aka ce kai me ka kawo? Ya ce na raba biyu, rabi na kawo, rabi na ban musu. Umar da ya ji bajintar Abubakar sai ya fashe da kuka, ya ce wallahi ba zan iya kamo ka ba. To amma abin da ake so mu kwatanta, mu kwatanta, kowa ya yi abin da yake iyawa, amma mu ɗauki abubuwan da muka gada na iyaye da kakanni na wahayin shaiɗan, kalmomin da suke nuna ƙeta da rowa da san kai, mai ta nanata wa junanmu, wannan ba alheri ba ne a tattare da mu.
In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, shafa wa naka ruwa. In jifa ya wuce kan ubanka, ya koma kanka, ya faɗa kan uban kowa. Ko ba haka ba? Ɗinyen makaho ta nuna a hannunsa, wayan mutum kuɗinsa a hannunsa. Haba, haba, ta al'umma ce wannan. Amma idan wajen zulamar nema ne kuma, ala ba ku mu samu. A'a. Da a gidan wasu gwanda a gidanku, da a gidanku gwanda a ɗakinku, da a ɗakinku gwanda a hannunka. Haba, haba, ina ƴan uwantaka take? Duk waɗannan kalmomin sun rusa ƴan uwantaka a cikin Bahaushe. Shi yasa wallahi summa tallahi duk wahalar da muke sha a Najeriya, wannan ne ummul aba'isu. Al'ummar mu kanta ta sani. Ba ta san sacrifice ba. Wani abu sunansa sadaukarwa a wajen Bahaushe babu shi. Shi yasa yau a tunaninmu idan mutum ya zo ya baka ₦100, abin da kake riyawa a aljihunsa akwai 1000. Mu ba mu taɓa tunanin cewa ta yi ita kenan ya ƙudige ya haƙura ya baka ba. Ba mu da wannan tunanin. Ba mu da wannan tunanin. Wanda kuma za mu ga abin mamaki, har wanda ba musulmi ba wannan abin suka riƙa yau suka fi mu ci gaba. Yanzu a Najeriya kowa ya san mu ne a baya. Kowace al'umma da wannan kowane ɓangare suna tafiya da kyau yadda ya kamata gwargwadon iko. To me ya ja musu? Saboda akwai tuntuɓar juna. Da yawan ku 'yan kasuwa ne, za ku bani labari irin yadda kasuwancin Inyamurai yake gudana. Inyamuri in ya zama ɗan kasuwa dole sai ya je garinsu, ko yana so ko baya so ya ɗauko ɗan uwansa. Tilasta musu ake yi, koya musu ake yi, saboda shi ma ba zai yi ƙyashi ba, saboda shi ma wani ya ci albarkaci. Dan me kai ba za ka yadda wani ya ci albarkacinka ba? In ba a yi kai a yi ma. Amma yau Bahaushe za ka samu mutum a garinsu ko a gidansu ko a unguwarsu, wani uyayensa sun mutu sun bar shi, yayi ta gararan ba. ‘Yan uwan uban sun watsar da shi saboda ba uban. Da haka da tashi faɗi har ya zama wani, gobe za ka zo ka ce ma? Wallahi ba zai ba. Saboda shi ma zai ga ƙoƙarinsa ya kai shi, ba taimako ba. To yau idan ka dawo wajen Bahaushe ɗin, in ka ga ɗan kasuwa Alhaji ya ɗauki wani yaro ya kai shi kasuwa, to ya kai shi ne ya masa bautar dukiya, amma ba wai don ya taimake shi shi ya zama mutum ba. Don wani alhajin riga ya ga ka canja, wallahi kun fara samun saƙa da shi, takun saƙa da shi. Za ku sha mamaki, ogannin Inyamurai, yaran za su yi sammako su fito, iyayen gidan su yi sammako, suna nuna musu kuma suna kula da su. Amma shi alhajin Bahaushe in ya ga yaron ya fara fahimtar kasuwar, to shi zai ƙara aure ya fara bacci, sai 12 zai taho, wani ma sai ƙarfe 4. A wanko mota a shi wana ciyaman, ciyaman, da haka zai shiga. Ka gama bautan nan, in ya ɗauko ka ya lallaɓo ka akan za ku rinƙa yin lissafi duk shekara, in shekara ta ba za a yi lissafin ba. Kai kana tsoron kada ya kore ka, ba inda za ka kai shi ƙara. Kuma mu muna da wata mummunar ɗabi'a, idan mutum yana da wadata ya fi ƙarfin kowa, ko a gidansu tsoron magana ake masa. Amma su wancananka ba haka suke ba, baka isa ba. Ka zama wani wai ka fi ƙarfin su ma magana, wallahi baka isa ba. Kowaye kai, doka za su sama sai ka bi, in baka bi ba ka bar yankinsu har abada. Ba wai mutanen Inyamurai ba kaɗai, har ƙasashen China, ku tambayi 'yan China da kuke hulɗa da su, yaya ƙasarsu ta ci gaba, ya kaza ya kaza, suna da waɗannan ƙa'idojin su ma a ƙasarsu. Ba ka fin ƙarfin doka don kana da wadata, kuma dole ne ka hidimta wa al'ummarka ko kana so ko ba ka so. Idan mu ne yau yaron ya gama tara masa kuɗi, matansa su ƙi ka, ‘ya'yansa su ƙi ka. Ku tambayi yawancin yaran 'yan kasuwanmu, gaba ake da matan iyayen gidan da 'ya'yan, saboda matar idan ta ga kuna shiri da mijin sai ta ce ka asirce shi. In kuma fasika ce ta zo ku haɗa baki ana tsubu, shi kuma ana cutarsa. ‘Ya'yan kuma gani suke yi ka riƙe dukiyar ubansu, ka hana su sakat, ka zame musu ƙadangaren bakin tulu. To sai ka ga kai baka ji daɗinsa ba, kuma baƙin jini ya hauka ta sanadiyarsa. Ba zai ma wasiya ba. Kullum yayi ta ce ma ai za a yi lissafi ne, ba komai, za a yi lissafi, bari mu yi oda abu. Wace oda? Mala'ikan mutuwa jiran ka yake? Rana tsaka in ya buge ka ya kashe ka tafi lahira. Rana tsaye in ba a ga dama ba, ‘ya'yanka da matanka ko na gode ba za su ce masa ba. Da yawa daga cikin 'yan kasuwanmu su suke koya wa yaransu ha'inci da sata a kasuwa saboda mugunta da ƙeta. Wallahi wani ba akwai, ina jin a cikin azumi ne bana manta, wani bawan Allah yake mun tambaya, ya ce malam, ɗan uwan mahaifina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, ya ɗauke ni ya kai ni kasuwa. Ya ce mun in aka shekara na san yadda ake samu a kasuwancin, In aka shekara za a yi lissafi. Ya ce shekara ta yi aka samu riba mai yawa. Ya ce ko ka san nawa ne ladan nawa? 70,000 ne a shekarar da aka yi. Ya ce amma wallahi ya ƙi ya bani 70,000 nan. Ya ce mun za a yi lissafi. Da haka muka gungura har shekara 4. Na je na samu kakata, mahaifiyarsa, mahaifiyar mahaifina. Na ce ki masa magana ya bani haƙƙina. Ta kira shi ta gaya masa, ya ce zai bayar. A ƙarshe sai ta yi masa wa'azi, ta ce wane kar ka mutu da haƙƙin yaron nan. Ya ce hajiya ba komai, in na mutu ba dai ni zan biya ban an je lahirar. Ya ce wallahi abun mamaki, ana cikin haka malam ya faɗi ya mutu. Ya faɗi ya mutu. Ya ce to ni da aka yi lissafi a karon farko na ji haƙƙina 70,000 ne, da ya hana ni sai na ɗau 70,000 ɗin. Ni ma sai na ware a bayan fage bai sani ba ina juya. Ya ce yanzu maganar da nake maka miliyan 14 ke gare ni da wannan 70,000 nan. Ya ce shin yanzu malam miliyan 14 nan tasa ce ko ta? Na ce taka ce. Taka ce. To kaga irin wannan matsalolin suna da yawa. In ya ɗaga baki ko ya kore shi, kuma ba kotun da zai je ya kai ƙararsa. Ƙarshe ma in an je kotu, kotu za ta ce to ina offer da ya ɗauke ka aiki, kuma babu offer. Kaga sun cuce ka, ba agreement. To amma su al'ummar da ba mu ba, wanda muke ganin arna ne, ba musulmi ba ne, da suka fahimci rayuwa da kyau, ba sa irin waɗannan abubuwa da ka. Duk wani inyamuri yau a Kano da ya je ya ɗauko ɗan uwansa inyamuri daga ƙauyensu, kan ya sa shi a kanti sai ya kai shi wajen ƙungiyarsu ta inyamurai ta jihar. Sun san ya kawo baƙo ɗan ƙauyensu, zai masa kasuwanci iri kaza, duk sai an rubuta. Sannan suna zira masa ido, suna zuwa mitin na ƙungiya. In wani taimako ne ƙungiya take nema na tallafi, kowa yana kawowa. Idan shekara ta yi, daman sun san kan irin wannan business ɗin. A shekara nawa ya kamata yaro a yi masa freedom, a 'yantar da shi? In sana'ar hannu ne, duk sun san kanta. In shekarar ta yi, za a zo a yi bikin ire-iren waɗannan yara da kwanan wata da komai, a sallame su. In ka ƙi sallaman naka, kai ƙarya ka ce ai ya cuce ka ko ya ha'ince ka, za su zo a zauna a yi lissafi. Da gaske ya cuce ka? In ya cuce ka, shi ma ba za su ƙyale shi ba, sai ya yi maka wannan bautar ka fanshe kuɗinka a jikinsa. Amma wallahi in bai cuce ka ba, ko kai waye, in kana da kuɗi fan taɓa sama, sai ka biya shi haƙƙinsa, kuma sai ka yaye shi. Dan Allah, yau kasuwancinmu da nasu ɗaya ne? Ci gabanmu da su ta wannan fuskar ɗaya ce? Me yasa? Saboda sun riƙe waccan ka'idar ta ƴan uwantaka da haƙƙi, babu cuta, babu cutarwa. Kuma ba yanzu kai ka ɗauka cewa mu kaɗai muke da talakawa a Najeriya. Wallahi summa tallahi sun fi mu talakawa, sun fi mu nakasassu, sun fi mu kaza, sun fi mu kaza. Amma saboda ƴan uwantaka baka ganin wannan, baka ganin wannan. To da haka dai ya ƴan uwa, mu sani ƴan uwantakan nan da ake ta faɗa ita ce abar da in mun riƙe ta har izuwa lahira za mu ci gajiyarta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana cewa cikin waɗanda Allah zai musu inuwa da inuwa al'arshi ranar alkiyama akwai mutane guda biyu da suka haɗu dan Allah, suka so junansu dan Allah, suka haɗu akan haka, suka rabu akan haka. Wata rana wani mutum ya tafi wani ƙauye zai je ya ziyarci wani ɗan uwansa dan Allah kaɗai. Sai Allah ya turo wani mala'ika a sifa ta mutum, sai ya tare shi a hanya. Sai ya ce kai ko malam wani, ina za ka? Ya ce ɗan uwana zan je ziyara. A ina? Ya ce a wani ƙauye nan nan kusa. Ya ce ɗan uwanka ne? Ya ce eh. Ya ce shin wani alheri ya taɓa ma kake so ka je ka saka mai? A'a. Wani biki ka taɓa gayyata sai ya zo za ka je ka rama mai? Ya ce a'a. Dan me za ka ziyarce shi? Ya ce dan Allah. Sai ya ce to in gaya maka, ni ba mutum ba ne, mala'ika ne. Allah ya turo da in tsare ka in maka wannan tambaya, kuma a ƙarshe ya ce in gaya maka kai ma yana son ka. Kai ma yana son ka. Da haka 'yan aljanna za su rayu a aljanna da 'yan uwantaka. Wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ubangiji ya ce dukkan wani kunci da ninkufarci da ƙullin zuci nasu za mu cire musu shi a cikin aljanna. Za mu mai da su ‘yan uwa da ma'anar ‘yan uwantaka ta gaske, ala sururin, bisa ga karagu, mutaqabilina, suna fuskantar junansu. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye ‘yan uwantaka a duniya, za ta amfane mu kuma za ta amfane mu har izuwa ga lahiranmu. Duk abin da aka ce kai wa ɗan uwanka na taimako, na alheri, na sada zumunci, na haƙuri, na juriya, wanda daman ita ce ‘yan uwantakar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum wa fi kullin khair.
Akwai muminin da ya yadda ƴan uwansa ne, amma shi baya so a bata masa, baya so a shiga harkarsa. Shi kullun yana son uzula uzula, shi kadai shi kadai. An yadda shi imani alheri ne, amma ka yi uwa da makarbiya cikin sha'anin ƴan uwanka musulmi, ka damu da damuwarsu, kai farin ciki da farin cikinsu, ka taimake su, su taimake ka, ka taya su murna, ka yi musu jaje, duk da suna ɓata maka ɗin, to wannan ya fi alheri a wajen Allah sama da ka ja ka ware saboda baka so a ɓata ma, saboda baka so ka shiga damuwa. Dole ne wanda zai rayu da ƴan uwansa sai ya damu, domin sai sun ɓata masa. Haƙurin shine ƴan uwantakar. Kai ma ana haƙuri da kai ta wani ɓangare, kai ma kai haƙuri da ƴan uwanka ta wani ɓangare. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum Allahu ghafurur rahim. Kai afuwa ka yafe. Shin baka so kai ma Allah ya yafe maka? Laifi nawa kake wa Allah yake yafe ma? To kai ma in ƴan uwanka sun